Domin amarya ga ango Yusuf. Uban ya kai uban amarya baban ango. Da ku wai ku dawo nan mana. Haba. Uban gidana na gode maka ya. Uban amarya baban ango. Alhamdulillah ce. Albarkacin na ce uban amarya. Kai jama'a. Uban amarya uban ango. Alhamdulillah ce. Sannu uban ango gani na gode maka. Yusuf sabon ango Yusuf. Kada kuma Yusuf sabon ango. Baba na bawa. Jigawa garin.
Yace za ki jira mu ne a wajen ko kuma kawai gida zaki?
Allah ya bada alkhairi, Allah ya sa cikin daraja aka haka alfarma.
Annabi da albarkar Qur'ani. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Marayu da kika riƙe, da al'umma da kika riƙe, Allah ya kada ya gajiyar da su. Allah ya miki sakayya da alkhairi. Allah ya dafa miki. Allah ya shiga cikin lamarin. Allah ya miki katangar ƙarfe da warƙaƙiya na gida da na ɓoye, na fili da ɓoye, na gida da na waje.
Wani ma ya
Mace da namiji, yaro da babba, ɗan uwa da bare, duk wanda suke da shi.
A je bakin kicin ne wannan.
Albarkacin manzon Allah.
Aisha. Aisha. Je bakin kicin. A tsaya. Kowa Duk wanda zai
Ana tsaye a bashi. Kan ya shigo a bashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Arama ya addu'a.
Assalamu alaikum bi sirrul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a.
Ba ta karewa.
Karanta kul huwallahu kafa uku dan iyayenmu.
Amin. Lam yalid wa lam yulad.
Allah ka saukar da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saukar da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Abinda kike yi Allah ya ninka ya ƙara. Allah ya dube ki. Ya dube ki da idan rahama. Allah ya miki albarka. Ya karo wata albarka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.
Salati goma goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallama. Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara wa hajiya lafiya. Allah ya ƙara wa hajiya lafiya. Bijahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Karanta Fatiha, Allah ya ɗaukaka ta.
Amin.
Da take na marayu da al'umma Allah
Allah ya ninka Allah ya ninka mata.
Ba sauri ake.
Alfarma ake sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك وآتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah ya ba da lafiya.
Da farko za mu so ki gabatar da kanki a cikin wannan bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hajiya Jawahir Sa'ad, Garkuwar Taura.
Mai girma Garkuwar Taura, ga ki kin zuwa wurin wannan hidima ko in ce wannan biki da ake yi na jikar ku, wato jikar mai girma uwar marayun Gusau. Wanda farin ciki za ki bayyana a daidai wannan lokaci dangane da wannan hidima da ake yi a yau?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Gaskiya mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana wannan biki na jikanmu, kuma mun nuna farin ciki sosai wanda ba adadi. Gaskiya mun ji daɗin wannan biki sosai. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa gidanta ne.
Wani kira za ki ga ita amarya da ango dangane da wannan rayuwa da suka shiga sabuwa na zamantakewa, a matsayin ku na waɗanda kuka ga jiya, kuka ga yau, kuma kuke hasashe abin da zai zo gobe?
Tom, alhamdulillah. Kiran da zan yi da ango da amarya, biki dai kamar ba irin namu na da ba. To alhamdulillah, gaskiya ya kamata ta dinga yin biyayya tsakaninta da mijinta, ta kuma yi haƙuri da duk abin da ta tsinci kanta a kai. Shi ma kuma ina yi mishi gargaɗi da ya riƙe ta hannu biyu.
A matsayin ku na waɗanda kuke jinin sarakuna kuma masu da riƙe da sarautu na gargajiya, kacokan wani kira zaki ga duk wanda wannan bidiyo zai kai akan abin da ya shafi zamantakewa, ma'ana tun daga al'umma da talakawanku da sauran al'umma, 'ya'ya da jikoki da su amfana da saƙon da zai fito daga bakin ki a matsayin ki na basarakiya?
To alhamdulillah, abin da zan yi kira ga al'ummarmu da kuma 'yan uwanmu gaba ɗaya na su tsaya a ji tsoron Ubangiji. A bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yadda sha'anin rayuwa ya kasance mutum ya tsinci kanshi a kai ba kamar irin da ba. Saboda haka nake wannan kira ga kowa da 'yan uwanmu da 'ya'yayenmu gaba ɗayanmu, duk wanda ya tsinci kansa a haka, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
To muna godiya sosai, mai girma garkuwar Taura.
Ni ma na gode.
Ranki da farko za mu so ki gabatar da kanki a cikin wannan bidiyo.
To, ni dai sunana Hajiya Rakiya Kwana Ɗangora.
Kwana Ɗangora.
Eh.
Ranki da ga ki a wannan hidima ta ainihin Hajiya Sumayya wadda jikan ya kuce, duk da cewa ga alama ta kasa ke ta ɗauki mijin. Amma dai na so ki bayyanar da farin cikin da kike da shi a daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan rana dangane da wannan hidima da ake gudanarwa a yau ta wannan jika ta.
Gaskiya ne. Farin ciki baya misaltuwa. Ina matuƙar farin ciki da ganin wannan rana. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan rana ce muhimmiya ta auren wannan yarinya Sumayya. Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya.
Galibi ita zamantakewa an san ta abu ce wadda a duk lokacin da aka ce zo mu zauna to zo mu saba. A wani kira zaki ga amarya da ango dangane da abin da ya shafi soyayya la'akari da irin waɗannan, musamman na matsayin ku na wanda kuka je kuka ga jiya ko ma kuka ga da yau take tafiya, musamman akan abin da ya shafi tsegumi, ƙananan maganganu da suke hargitsa zamantakewa, wani kira zaki gare su da ma makamancin waɗannan?
Gaskiya ne. Ina kira ga amarya da ta bi mijinta, ta bi aure, ta bi umarnin da iyayenta suka yi mata na ta zauna da mijinta lafiya, kar ta dinga ɗaukar zigar ƙawaye. Shi kuma ango, Ubangiji Allah ya ba shi damar yi mata adalci, Allah ya ba shi ikon yi mata adalci, Allah ya ba shi ikon riƙe amanar da aka ba shi. Shi ne abin da zan ce. Ubangiji Allah ya ba ta ikon yin biyayya, Allah ya zaunar da su lafiya.
Duk da cewa ita wannan yarinya, la'akari da gidan da ta fito da tsatson da ta fito, kuma a matsayin ku na aminiyar ita kakarta, kun san irin tarbiyyar ta samu. A galibi ɗiyan mawadata masu hannu da shuni suna samun matsala wurin kula da mazajensu ta hanyar kula da al'amura abin da ya shafi al'amuran yau da kullum na gida, ce kula da girki da sauransu. Wani kira zaki gare ta na ga ta ɗauki irin wannan lalacin da wasu mata suke ɗauka?
To, magana ta domin Allah, ita dama wannan yarinyar ba haka take ba. Yarinya ce mai biyayya, ta taso ita ba wai irin yaran nan tana nuna ita 'yar wasu ce ba. A'a, ita yarinya ce mai biyayya, kuma insha Allahu za a same ta duk inda ake so. Insha Allah za a tarar da ita ga inda ake buƙatar samunta, a haka za a same ta. Domin bata taso irin gidan da suka samu sakaci ba, wai don suna da wata alfarma ta nuna ita wata ce, a'a. Insha Allahu za a same ta mai biyayya, duk abin da ake buƙata a aure Allah zai ba ta ikon yi bi iznillahi.
To muna godiya, Allah ya ba ta.
Amin, ni ma na gode.
Ake za mu so da farko ki gabatar da kanki a cikin wannan bidiyo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Balaraba Ramatu Yakubu. Ni aminiyar kaka amarya ce. So duk mu amare ne kenan yau.
To ranki daɗe, kamar da kika ce dukkan ku amare ne, amma dai ga alama ta miki gora, ta karɓe mijin, ta barki da lakar faranti.
A'a, ba karɓe min ta yi ba. Ni na miƙa mata shi a hannunta. Ba ta karɓe ba.
Wani kira zaki gare su dangane a matsayin ki na kaka, kuma ki adalci, kada ki sa da na ki hala ta ga abin da za ta sa a koro ta ki anshe mijin?
A insha Allah, mu in mun aurar da 'ya'yanmu sai dai mutuwa ta raba su, amma ba sa fitowa. Yanda muka yi wa 'ya'yanmu tarbiyya haka muke wa jikokinmu, ba ma raba. To alhamdulillah, insha Allahu za su zauna cikin kwanciyar hankali da ƙaruwa arziki da zuriya ɗaya ba, in Allah ya so.
Kira zaki ga sauran ɗiya ga baki ɗaya, an ce ɗa na kowa ne, ga duk wanda wannan sako bai kai mashi na abin da ya shafi a matsayin ki, kamar yadda kika faɗa cewa ma'aikaciyar jarida kike, wanda kuna cikin gwagwarmaya na al'amuran yau da
Ni ba ma'aikaciyar jarida ba ce, ni marubuciya ce. Ina rubuta littattafai kuma ni mai shirya fim ce. To ni ma 'yar jarida ce tunda da hanya ɗaya ce. Kiran da zan yi mata shine wannan sabon rayuwa ne ta shiga, wadda kuma kowace 'ya mace ta shige shi, haka ta ga kakarta a ciki kuma haka ta ga mahaifiyarta a ciki. Don haka ina jan hankalinta cewar gidan miji shine gidanta, ba gidan iyaye ba. Ina roƙonta irin wannan tarbiyyar da aka yi mata tun tana yarinya har gashi kuma yanzu ta shiga gidan mijinta, ina fata duk abin da wani ya gaya mata za ta riƙe a ƙwaƙwalwarta. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Gidan miji shine aljannar mace. Insha Allahu idan ta bi mijinta babu abin da ba za ta samu ba a duniya da lahira gaba ɗaya.
Muna godiya sosai
To ni ma na gode, Allah ya ba mu sa'a. Yauwa.
Kaji ruwa da kada a ce masu Allah ba shi gajere banza. Ya isa, ya isa.
Ta a hito saboda Alhaji Wada ɗaukar shi sai uwar ɗiya ta shirya. Ƙararrawar jirgi mai tada hankalin fasinja. Eh. Yawwa, saboda haka dan wannan bikin ya kamata a ce daga jiya zuwa yau ma sai an ɗaure ka. Eh, ai duk wanda ya hau jirgi sai an ɗaure shi, sai dai in ya lannin ka kwanci. Yawwa, yawwa, ka sauka tun da babu jidali, ka ci shinkafa kaza ba shinkafa zalla ba. Ka da ci zalla. Yawwa, zalla ai Najeriya, shinkafa kaza ai sai Saudiya. Eh, Ma'azu da ya je ya gaya mana yadda ake cinta. Saboda haka Alhaji da a dawo lafiya. Ba na ga bakin Ma'azu a cikin jirgi. Wai sun nuna abu ta gona ga yau na.
Hello, kada tsoro na mai baban bisa. Hello, kada tsoro na mai baban bisa. Kai masani ne manyan sarakuna suka nema.
Sarki. Bayana lamari a gaida jikan sarki. Da sarki ke ci gaba da kyautar doki. Sarki ke ci gaba da kyautar doki. Har yara sarakunan sun motso. Ga uwar amarya, Salamatu ya da taimako. Salama ‘yan sarki Alhaji ya gode maki. Za ni dogon yawo, ku kai ni can gaya nema. Ku zo mu tai yawo, ku zo mu tai hira. Salamatu ‘yan sarki ke wuce sa sai yaya. Salamatu ‘yan sarki ke wuce sa sai yaya. ‘Yan sarki ke ne sun bar maki sa'a. Sa'a da mata ‘yan yara. Sa'a da sa'a mata. Uwar marayu, mama kiɗin da kin kai ta aiki. Ina gida sai ta ce tana nema na. Kai ina gida sai ta ce tana nema na. Ta ce mata na zo a man bugun sai manya. Ina daga ya, Fulani na gode maki. Sannu Fulani gaya, Hajiya Salamatu ya da taimako. Sannu Fulani ‘yan gaba mata. Na gode Aisha ɗan kullu. Ko kuma na gode inda abin da indo ke bani. Uwan marayu ga su Aisha sun bullo. Ke ina amarya ni kuma ban ga zuwan ango ba. Ina amarya ni kuma ban ga. Ta ina amarya Alhaji ban ga zuwan ango ba. Ina kyauta, ina su Talatu. Ina kyauta, shin wai ina su Talatu. Kyautar Allah abin da kyauta take bani. Kyautar da komi ke kyautar na yi ba ke kyauta. Fulani, sannu Fulani, sannu da yamma. Sannu Fulani ga sau ga gidan kunan ta kama. To ce ma Fulani ba za ta ba sa inda take ba. In na je Gaya yanzu ba ni yin bakunci. Idan na je Gaya ni yanzu ba ni yin bakunci. Kai ina gidan sarki mai gaya ban. Ina gidan sarki mai gaya ban bako. Tun da an ce Fulani na nema na. Ta yanzu a'i mai ban kuɗi tana ƙarawa. Ta yanzu a'i mai ban kuɗi tana ƙarawa. Alhaji ya fi dasi, na ga abin da take so. Ta ɗan kutulle, Alhaji ya gode maki. Kai ta ɗan kutulle, Alhaji ya gode maki. Na gode Hajiya Umma Wada, na gode. Na gode Hajiya Umma kuɗi tabbani. Manyan matan Bare-bari ina maku taɗi. Ga baƙonku na Borno da birnin Shehu. Hada birnin Sokoto, Sokoto birnin Shehu. Ni ne makaɗin sabo, sarakuna sun san ni. Yadda bai mana ba dan kiɗi da kaɗa ba. Yawan marayu ina gida take wani saƙo. To kuma na bullo wata ta shawarar da ake yi. Kullum shawara ta ba da kujerar Makka. Ta nemi abbati na yaba yadda take bau. Idan azumin Nura ko ta Gida ba ta ɗau. Ga mai arziki doguwa ya hana su ba. Mai arziki doguwa ya hana su ba. Wala ina fasan maganin barayin hanya. Kilin fasan maganin barayin hanya. Wala taimo ba da kiɗi da waƙa ba. To haka taimama ɗaya. To ni Mamman ba zan mance ba. Alhaji ya ummati Mamman. Alhaji ya ummati uban kiɗi ya gode. Alhaji ya ummati uban kiɗi ya gode. Wuri wuri ban ga mai mai ba. Wuri wuri ban ga Aisha Indo ba. Da jikan sarki mai ban guri ta mai gane. Kaji kiɗin manya ba irin kiɗin yaro ba. Kaji kiɗin manya ba irin kiɗin yaro ba. Na gode ma a gaida jikan sarki. To kuma ɗan sarki kaga ga gudun ta bada. Ya ki taho giwa marayu gani. Ni ma maraya ne yau na rasa mai goya ni. Kai ni ma maraya ne gani ban da mai goya ni. Yau ni ma maraya ne gani ban da mai goya ni. Kai ina taho goya mu zo ki kai mu bakin lamba. Kai ina taho goya mu zo ki kai mu inda muke so. Ina ɗan sarki, in mai gaya sannu da yau ba. Ita Fulani in na kira ki to za a je. Ita Fulani idan na kira ki yau za a je. Kai ce mata na saba da mai mai yaya. Ce mata na saba da mai mai ni ba. Sa'adu Adamu inda ta yi mani kyauta. Ce mata Adamu inda ta yi mani kyauta.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna tare da mai girma uwar marayun Gusau, uwar marayun mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, Hajiya Umaimatu Muhammad, uwar marayun Gusau, Inna Wurin Kalgo, jarumar jeka kuma jakadiyar zaman lafiya, kuma ita ce uwar marayu kamar da muka faɗa tun da angonta Alhaji Mubarak Sani Labaran. Mai girma uwar marayu, a dangane da wannan hidima da aka gudanar, mahalarta sun fito daga cikin ƙasa da wajen ƙasa, daga cikin jiha, daga wajen jiha baki ɗaya domin taya ki murna kamar yadda kika saba gudanar da al'amura na hidima, wanda ba yau ba ne kika saba, kuma ba wannan bace hidima ta farko da kika saba tara jama'a. A wani kira, wani godiya zaki ga su mahalarta waɗannan hidima da suka yi, aka zo aka taya ki murna na wannan hidima ta Hajiya Sumayya Ahmad Tata da aka gudanar a satin nan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Mun gode wa Allah, mun gode Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci na auren Sumayya da mijinta Mubarak. Ina wa 'yan uwa, ɗaukacin jama'a, 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka zo suka halarci wannan gagarumin biki da Allah ya kawo mu lokacinsa aka yi shi. Daga waɗanda suka fito daga wasu ƙasashen da na cikin Najeriya, state state da Allah ya kawo su, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya lafiya. A ma kowa fatan alheri, Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri, Allah ya ba kowa albarka, kuma Allah ya nuna mana na 'yan baya lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To a ɓangaren amarya da ita kanta Hajiya Sumayya, wadda a tarbiyyar ku ce, a irin tarbiyyar da kika ba mahaifiyarta ta kai matakin da ta kai, wanda take mu'amala da mutane daban-daban suke mutunta ta a duk inda ta shiga, wannan tarbiyyar ke ce. Wani kira za ki yi gare ta akan abu da ya shafi ita wannan zamantakewa, na duba da irin yadda ta tashi cikin tarbiyya da kuma wadata da kwanciyar hankali, kuma tarbiyya ta ilimi? Wani kira za ki mata akan ta yi amfani da su wurin gudanar da zamantakewa ta a zamantakewa auren da za ta gudanar akan ibada?
To, duk da ya gargaɗi wanda za a yi dai an riga an gaya mata, muna dai fatan Allah ya sa ta yi aiki duk da abin da aka gaya mata, ta zauna lafiya da mijinta, ta yi biyayya, ta so 'Yan uwansa, ta so nata gabaki ɗaya, ta so al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama akan tsarin addini. Fatan da nake mata kenan.
Masu martaba sarakuna da 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa sun zo musamman. Ko akwai wasu mutane muhimmai waɗanda za ki ambaci sunayensu domin miƙa saƙon godiya su gare su na halartuwa da suka yi, tun daga sarakuna da manya-manyan abokan kasuwanci da sauransu?
To wallahi dai dukan su dai ina musu fatan alheri, ba su ambatuwa ɗaya ɗaya gaskiya, saboda idan aka ambaci wani, wani ba ambace shi ba, kaga ba daɗi. Kuma suna da yawan gaske. Dukan su ina musu fatan alheri, da sarakunan da ma mabiya sarakunan duka. Mun gode musu, mun gode wa Allah, mun gode wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alherin Allah ya kai musu, Allah ya kai kowa gida lafiya.
Muna godiya, mai martaba mai uwar marayu, da lokaci da kika bayar domin wannan tattaunawa ta musamman.
To, masha Allah.